Idan akwai wanda ya ji kunya ma, Sani Yahaya ne ya ji kunya, saboda shi ne ya maganganu suka wuce iyaka. Kawai an je an haɗu, an yi koke-koke, an goge hawaye, kuma an zo an yi dariya. To haka fim dama yake, a nan a yi kuka, a nan a yi dariya, sai a gaya maka in ka shiga nan za ka yi kuka. Ya raya mu cikin masu imani, musulmai kuma Ahlus sunna, wanda muke ƙoƙarin kwatantawa wajen bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiya ko shekaran jiya kenan an fara cece kuce, ana ta surutai cewa an yi sulhu, kuma masu rubuce-rubuce suna ta rubutu cewa na ji kunya. To wannan abubuwa guda biyu zan tattauna a kansu. Na farko dai, ban ji kunya ba. Idan akwai wanda ya ji kunya ma, Sani Yahaya ne ya ji kunya, saboda shi ne ya maganganu suka wuce iyaka, wanda ta ja nima ne nawa ta wuce iyaka, kuma ba zan ba kowa haƙuri ba, kuma ba na da na sana abu da na faɗa. Hasali ma yanzu na zo ne faɗin ra'ayina akan wannan diraman da aka yi a Jos. Dan ni a wajena da ita da Izzan So ko Labari Na ba su da bambanci abin da aka je aka yi a Jos. Kawai an je an haɗu, an yi koke-koke, an goge hawaye, kuma an zo an yi dariya. To haka fim dama yake, a nan a yi kuka, a nan a yi dariya, sai a gaya maka in ka shiga nan za ka yi kuka, nan ka fita ka yi dariya. Mu abin da mu mabiya yan Izala wanda duk muke goyon bayan Malam Sambo akan rikicin nan, tambaya zuwa gare shi, shi wannan sulhun an yi ta akan wata matsaya? A ce duk shekara 4 sai an ci mutuncin mu, mu da muke goyon bayan ka, an zazzage mu akan mambari, duk da mun fahimci kamar abin ma bai damun ka yanzu. To wannan ba mu ba damuwar mu ba ne yanzu, amma muna so mu gaya mutane ba ma goyon bayan wannan sulhu da aka yi, don yaudarar mutane aka yi da sunan sulhu. Yan Izala sun ga an ɗau hanyar da za a je a taka Malam Sani Yahaya birki, a gaya mai gaskiya, ce wannan da kaza da kaza da kaza da kake yi kuskure ne, amma an je an yi wani wasan kwaikwayo, an ta wasu maganganu na fadanci, an tashi ba tare da an faɗa mai matsalar mu da shi ba. To na so in bar maganar ta wuce haka. Wani ya san Malam Sani Yahaya ko ba jima ko daɗe, an daɗe da sulhun nan shekara 4, zai ƙara cin mutuncin Malam Sambo, kuma za mu zuba musu ido da shi da Malam Sambo, don ba za mu ƙara sa baki bin wani ya zagi wani. To amma ko biya ku ka ji an sake wannan maganganun, in ba ku da hankali ku ci gaba taɓa ni, zan ci gaba da maganganu. Ba magana bai ƙare a bakina ba, magana bai ƙare a bakina ba. Na dai so in shiru in bar wannan diraman da aka yi, saboda mutane da yawa sun zama so discouraged, suna ganin cewa za a yi wani gyara ko za a je a tsawatar ko za a je a yi wasu maganganu. Wallahi na yi tunanin ko za a yi sulhu a ce Malam Sani. To yanzu wani tambaya da nake, maganganun da Malam Sani ya kira Malam Sambo ya koma makaranta, ya ce mataimaki na Adam, na ji wannan an dawo da shi, ya ce abubuwa da yawa, me hukunci wannan maganganun suna nan ne ko kuwa janye? Mu ba mu sani ba, ko muna da haƙƙi a fito a mana bayani ba mu dai yan Najeriya ne yan Izala ne. Sannan akwai wani mijin hajiya da ya fito ke surutu, wanda yana bin Malam Sani Yahaya wai a bashi minista ne ko me yake bin shi, sai sake wannan fadancin. Ni ban san me yasa mutane ba su da kunya ba. Ni sai sa nake burge kaina. Ni idan na fito ina faɗi magana akan ka, wallahi ba na yaudarar mutum. 2019 mutum ne ya zo zai tsaya takarar reps, muka zo aka yi bige-bige, aka yi yadda aka yi, aka tsaye da shi takara. Ya zo a ɗaki a hotel ya faɗi wasu maganganu akan Sheikh Sani Yahaya Jingir, amma wani ya fito yana nuna shi ne na kusa da Malam Sani, saboda haka tunda an taɓa Malam Sani ya ran shi ya ɓaci zai fito. Shege ka fasa dan halak sai kuma ka fito. Ni ina da maganganun ka a ƙasa, zan dinga sakin su episode episode inda ka zagi Malam Sani. Shi Malam Sani, in Malam Sani na so ya gane masoyin shi a wannan rikicin da aka yi aka fito, ya kira ni a wayan gaggaya mai su. Sun kira ni, wani sun zage shi, wani sun zage ni. So haka dan na san su, na san masoyin shi na asali yawanci mun tattauna da kowa. Saboda haka maganar ko an yi sulhu ko ba a yi sulhu ba, ba za ta rufe min baki ba. Na Malam Sambo ya abin da ya ga zai yi ne shi kaɗai, ba da yawun mu ba ma tare shi akan wannan sulhu. Wallahi tallahi ni ba na tare da shi. Ni ban ce ba a yi ka a yi sulhu ba, amma a zo a yi sulhu a gaya mana matsayin da aka yi. Kawai wata shekara a zo a saki a ƙara irin wannan cin mutuncin da aka yi. Ko da ke wallahi ko an saki ban saki magana ba. Wallahi ko an saki mutane suna ganin ko na ina gaya mutane abin da ke zuciya ne tsakani da Allah. Saboda haka ko masu zagi na ku ci da zagi na. Yanzu operation ɗin za a fara yanzu nan. Dole zai zagi malam ya zagi malam, ba ruwana da shi. Amma duk shegen da ya zage ni, Wallahi sai na ci kucin wani uban shi a social media nan, zan ci ya kai da mutum, wallahi tallahi sai na ɗau mataki a kan shi. Sannan kai kuma da ina jiran ka ka ci gaba. Maganganun ka na nan a ƙasa, wayansu in record, wasu kuma sun fita daga ƙwaƙwalwa na ba zan faɗa mutane. Kuma idan ka ƙaryata ni, ka fito ka rantsi da Alkur'ani ka ce ƙarya nake, ni ma zan rantsi da Alkur'ani ce ƙarya kake. Ga wanda zai fara lalacewa tun a duniya. Lalacewa ma kana mijin hajiya ne za ka fito kana so ka ci mutunci na. To wallahi na ka kiyaye ni, ka sani tuntuni. Wallahi ba wani wanda zai taka ni da sunan ƙarya ko yaudara in ƙyale shi. So kawai mun yaudara da kuka yi sunan an yi haɗuwa, wallahi cin ta mutum kun ba ruwana. Amma dai ina gaya mai yan social media da yan izala da suke turo ku malaman ku, wallahi ku shiga taitayin ku.